رمضان المستبين جاء بالنور المبين، مرحبا بالتائبين، مرحبا بالعابدين، في صلاة في رحاب الذاكرين.
Kamar yadda malamai na tafsirin Alƙur'ani suka fassara.
رمضان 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 القانتين.
A jiya a ƙarshe abin da muka kai gare shi shine ita wannan sura ta Suratul Hajji ta yi bayani dangane da sunnonin Allah Ta'ala akan halittarsa gabaki ɗaya, wanda mafi girman wannan sunna ta Ubangiji shine ba da kariya da yake yi ga muminai da kuma ainihin wato agaji da tallafi da yake a gare su.
الخاشعين في رحاب الذاكرين. رمضان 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 القانتين.
Mana Allah ya yi alkawari zai taimaki masu imani a duk inda suke. Ubangiji muke roƙo ya sanya mu cikin waɗanda suka yi imani. Allah ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. A wata ayar ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allah laqawiyyun azim aziz. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayani ga waɗanda suka saba alkawari. Idan al'umma suka yi wa Allah ƙarya suka saba alkawarinsa, akwai sakayya da ya tanadar musu. Wa yasta'jilunaka bil azabi wa lan yukhlifa Allahu wa'ada. Shi Allah ya yi alkawari baya saba alkawarinsa, kuma masu saba masa su kuma za su fada cikin uquba ta sa. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wa ka'ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalima thumma akhadhtuha wa ilayya al-masir. Yau insha Allah ta'ala za mu fara da farkon wannan sura, suratul Hajji, da Allah madaukin sarki yake faɗa cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Na'am. Allahu akbar.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah madaukakin sarki ya buɗe wannan sura, suratul Hajji, da ainihin wato kira da yake yi zuwa ga bayansa ga baki ɗayansu. Ya ce ya ayyuhan nas, ya amurhum fihi bimtisali amrihi wa bijtinabi nahyi. Allah yana umartar mutane da misalta umarninsa da kuma hannuwa da haninsa, har su rabauta da samun yardarsa ranar tashin alkiyama. Ya Allah, ka rabautar da mu, ka sa muna cikin masu rabauta ranar tashin alkiyama. Ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Lallai girgizar tashin alkiyama wani abu ne babba. Wannan shine ta'alilu lil amri bit taqwa, da ya ce ku ji tsoron Allah, ya ku wanda kai, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Menene dalilin jin tsoron ubangijin? Shine ku sani akwai wani babban tashin hankali da firgici da yake fuskantar ku, wanda shine tashin alkiyama. Allah ya ambace shi da zalzala, zalzalata sa'a, girgiza ta tashin alkiyama, motsi da ƙasa za ta yi saboda tashin alkiyama, shay'un azim, wani abu ne mai girman gaske. Abin da ake nufi da azzalzala a larabci ana nufin shiddatul haraka. Shine can Allah ke cewa wa zulzilu zilzalan shadida, Da yadda Allah ke cewa wa zulzilu hatta yaqula rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Asalin wato kalmar a inna zalzalata sa'a, zalzala daga zalla ne, akan cewa zalla fulanun anil mawdi'i, zalla fulanun anil mawdi'i, ana nufin zala anhu wa taharrak. Idan mutum ya kauce wa wuri, ya motsa, ya karkado, shine ake cewa zalla. Akan cewa zalzalallahu qadamahu, zalzalallahu qadamahu ay harraka Allahu qadamahu. Wannan wato kalmar tana nuna lalle idan kiyama ta zo, wato ƙasa za ta girgiza, girgiza mai girman gaske, kamar yadda ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Abinda ake nufi wato ƙasa za ta karkada, ƙasa za ta girgiza, za ta yi motsi. Shine Allah ya ce wannan babban abu ne ƙwarai da gaske. Imam al-Alusi ya ce wa zalzalatu at-tahriku ash-shadidu, motsi mai tsanani, wal iz'aju al-anifu, wato girgiza wanda wato girgiza ne wanda yake mai girman gaske, mai tada hankalin mutane, kuma zai ta maimaituwa ne, ba wai motsi ɗaya ba ne motsin tashi alkiyama ɗin, ta yadda kowane abu sai ya tashi daga inda yake. Shine zalzalata sa'a. Idan duniya ta girgiza, in Allah ya girgiza ƙasa, duk abin da ka sani sai ya canja wuri don a nuna wa lalle an motsa ƙasa ɗin. Shine Imamul Alusi ya ce bi haisu ya zulu wato al'ashiya min maqarriha, ko tazulu al'ashiya min maqarriha, abubuwa wato za su kauce daga inda suke gabaki ɗaya. Wa yukhrijuha an marakiziha, a fitar da al'amura ko a fitar da abubuwa daga inda suka kahu. To sai Allah ya ce zalzala, sai kuma ya ce as-sa'a, adafa zalzala ila sa'a, ya danganta girgiza din zuwa ga wato as-sa'a, shine tashin alkiyama. Lalle wannan tashin hankali, lalle wannan firgici da yake fuskantar mu, to abu ne da ya kamata mai masa tanadi ko mu ji tsoron Allah dan shi. Abinda ake nufi, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum ittiqa'an tamma, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku cikakken tsoro, ku kare kawukanku, bi an tasunu anfusakum an kulli ma la yurdi, ku kare kawukanku da duka abin da Allah baya so. Duk abin da kuka san Allah baya so kar ku aikata shi, sannan kuma ku yi gaggawa wajen aikata abin da Allah ke so. Wa bi an tusari'u ila fi'li ma yuhibbuhu, saboda abin da zai faru a wannan tashin, wato a wannan duniya na tashin alkiyama, wato zalzala dan nan wani abu ne mai girma da zai karkada zukatanku, zai firgita ku, zai kada hanjinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim, ya kashi bi sigatil ijmali wal ibhami li hadha shay al azim li ziyadati at-tahwili wat takhwif. Aka ce ka wannan wani abu ne mai girma dan a tsoratar da mu, a kuma ainihin wato firgitar da mu. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayanin wato wannan girgiza ɗin, tashin hankalin da zai faru a kiyama ɗin. Ya ce yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Yawma tarawnaha, ranar da za ku ga wannan girgida, wannan abdamir huna yarji ila zalzala. Yawma tarawnaha ay yawma tarawna tilka az-zalzala, ranar da za ku ga wannan karkaduwa, motsi da ƙasa ɗin nan za ta yi. Wannan ru'ya ɗin gani ru'ya ce basariya, saboda mutane za su ga wannan abun ƙiru da muzu, ganin annabin tsohuwa, ba wani abu ne wanda yake a ɓoye ba, kowa zai gani. Tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kowace mai shayarwa za ta ainihin wofinta, za ta shagalta ta bar abin da take shayarwa. Kamar mace mai ba wa ɗa nono, za ta wullar da ɗan, za ta jefar da ɗan, ɗan da ta sa shi a ƙirjinta yake riƙe da nononta, mamanta yana sha. In ta ga bala'in da ke cikin tashin alkiyama, Da firgicin da ke tattare da tashin alkiyama za ta iya gullar da wannan ɗan, za ta iya jefar da wannan ɗan, ko sauraronsa ba za ta yi ba. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha. Abu na biyu, duk wata mai ciki, duk wata mai ciki wallahi sai ta barar da abin da ke cikin cikinta saboda bala'i, saboda tashin hankalin a wato alkiyama. Shine wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha. Na uku, wa taran nasa sukara, zaka ga mutane a cikin maye, kamar sun bugu, kamar sun sha giya, sun sha ƙwaya, amma wa mahum bi sukara, ba a cikin maye suke ba, lafiyar su kalau, walakin na azaballahi shadid, sai dai azabar Allah ne mai tsanani a wannan rana ta tashin alkiyama. Allah karfa mu nasi. Allah ya yi amfani da wasu kalmomi a cikin wannan aya don ya nuna mana tsananin faruwar wannan abun. Ya ce yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'a. Ya yi amfani da kalmar az-zuhulu. Az-zuhul a larabci ana nufin az-zihabu anil amri wal inshighali anhu ma'a dahshatin, wato rabkana da shagaltuwa da barin abu cikin firgici da tsoro da ɗimuwa. Mutum ya jefar da abu, ya wullar da abu, ya rabu da abu. Shine Abdullahi ibn Rawaha yake faɗa: darban yuzilu hama an maqami an maqilihi wa yuzhilu al-khalila an khalilihi. Mahallu shahid: darban yuzilu hama an maqilihi wa yuzhilu al-khalila an khalilihi. Yuzhilu daga zuhul ne, masoyi zai rabkana, zai shagalta, zai manta da masoyinsa, badaɗinsa. Wannan motsi, wannan girgiza da Allah zai sa ƙasa ta yi a tashin alkiyama, wannan yana nuna mana cewa wato wani babban haɗari ne da ke fuskantar mu, kuma za mu gani da wannan ido namu. Shi ne yasa ya ce yau mataraunaha, kowa sai ya gani. Imam Az-Zamakhshari a cikin tafsirinsa na Al-Kashshaf ya ce ku lura, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zo sai ya ce tazhalu kullu murdi'a, kullu murdi'atin amma arda'at. Sai yayi amfani da kalmar murdi'a, al-murdi'atu, bai ce al-murdi'u ba. To in an ce al-murdi'atu a larabci ana nufin matar da a yanzu take kan shayar da ɗanta, shine almurdi'atu, wanda a yanzu ɗin ta ba wa ɗanta mamanta yana tsotsa, ita ce almurdi'atu. Idan an ce almurdi'u ana nufin mace mai shayar da ɗa, mai shayar da nono, ko da a wannan lokacin ba ta shayar da nonon, amma tana da nonon da take shayar da ɗa, ana ce da ita almurdi'u, ma'ana mace mai shayarwa kawai. Dan an ce a wance ai mai shayarwa ne, to ba lallai a yanzu yanzu din tana shayar da ɗan ba. Amma aka ce hiya murdi'atun, a yanzu ɗin nan ta ba wa ɗanta mamanta yana sha. To sai Allah ya amfani da almurdi'atu dan ya fi kaiwa matuƙa. A yanzu ɗin tana kan shayar da ɗan, da ta ga bala'in tashi alƙiyama ta wullar da ɗan, ta jefar da shi, ta jefar, ta wullar, ta manta da shi, ta fuskanci alkiyama. Sannan wa tadau kullu zati hamlin hamlaha, wannan hali ne na biyu. Me saboda tashin alkiyama, tashin hankalin da ke cikin wannan rana ya kai ga inda mace mai ciki za ta iya wato zubar da wannan ciki nata ga baki ɗaya. Shine malamai suke faɗa cewa shin a tashin alkiyama kan wai akwai mai ciki ne? Akwai mai ciki a ranar tashin kiyama? Akwai kuma mai shayarwa? She wasu malamai suka ce to wannan da Allah ya ce tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, to yana nuna ba a tashin kiyama ba ne wannan, za a yi a duniya ne.
Ana dab da tashi alkiyama za a yi wannan. Shi yasa aka kawo maganar mai shayarwa da kuma maganar mai ciki, iz laysa ba'da al-ba'thi hamlun wa irda'. Imam al-Qurtubi ya kawo cikin tafsirinsa cewa ai bayan tashin kiyama ai babu maganar ɗaukan ciki kuma babu maganar wato shayarwa. Kenan wannan zalzala din tana nufin a ranar a duniya ne, ba a tashin alkiyama ba. Ko da yake ana cewa duk matar da ta mutu tana da ciki, to za ta tashi ne ranar tashin alkiyama da cikinta. To kaga in wannan magana kaga tana nan, to ba iskali kenan ranar tashin alkiyama ma za a samu mace mai ciki, tunda ai da yawa daga cikin mata da suke mutuwa da ciki ko. To ya zo a riwaya cewa man matat hamila tub'athu hamilan fatada'u wato hamlaha lil hauli. Duk wacce ta mutu tana da ciki, za a tashe ta ran tashin alkiyama da cikin nan, kuma wallahi sai ta barar da cikin nan saboda bala'in tashin alkiyama. Wa man matat murdi'a bu'isat murdi'a. Haka wanda aka tashe, wanda ta mutu tana shayar da ɗa, mace ce tana cikin shayar da ɗa ta mutu, tana da jaririnta ta mutu, to ita ma an zo tashin alkiyama to za a tashe ta ne tana shayarwa. To kenan babu iskali, za ta wullar da ɗan da take ainihin wato shayarwa ɗin, kamar yadda Allah ya faɗa yauman yaj'alul wildana shiba. Ranar kiyama rana ce da Allah zai mai da yara su zamanto masu furfura. Mutum zai tashi ya yi furfura saboda bala'in tashin alkiyama. Amma wannan yana kasancewa ne, wasu malamai suka ce annafkhatul ula, busa ƙafo na farko, haka zai kasance. Wasu kuma suka ce a ana tada alkiyama ma a kiyamin sa abin zai kasance lokacin da mutane za su tashi daga cikin kaburrukansu su yunkura, kowa ya miƙe ya tafi filin tashi alkiyama. A wannan lokacin ne mace mai ciki za ta barar da cikinta, saboda idan aka busa ƙaho busawan farko, duk wanda yake cikin ramin kabari sai ya tashi. Ina za shi? Zai tafi inda Allah ya ce aje a taru don hisabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala haula wala quwwata illa billah. Allah karfa mana asiri. Za a yi ta mutuwa kafin a je kiyama, a ta mutuwa, a ta mutuwa. Wani ya mutu kun binne shi, wani ya mutu kun binne shi, wani ya mutu kun binne shi. Wata makabartar ma an daɗe ma sai a zo a yi gini a kanta, a yi wani gari a kanta, wani ma a zo a binne wani kan wani. Mutane suna ta mutuwa tun da aka yi duniya ake ta mutuwa, muna ta binne mutane. An binne wani, an binne wani, an binne wani, mu ma za a zo duk a binne mu gaba ɗaya. To idan Allah ya zo ta da mutane, zai sa mala'ika zai busa ƙaho, busa ta farko. In ya busa, kowa sai ya tashi, an busa mai rai kenan, zai fasa ƙasa ya fito. Tub'asu man fil qubur kenan, wani kan wani, wani kan wani, charkwai charkwai. Duk inda aka taba binne dan adam, ko aka yi hadari ya ƙone a wurin aka binne shi, ko ruwa ya cinye shi, ko kifi ya cinye shi, ko ma me ma dai, ko yana cikin tafiya a daji ya faɗi yunwa ta kashe shi, ba wanda ya zo mai jana'iza, ba wanda ya binne shi, ba wanda ya masa kaza. To dukan Allah ya sa da taimakon Allah tabaraka ta'ala za a tashe su a inda suke, a mimmiƙe gabaki ɗaya. Allah ya rufa mana asiri. Wasu malamai suka ce a'a, wannan motsi da za a yi a tashi alkiyama ne za a yi, don yana daga cikin tanadi da Ubangiji ya yi na musamman. Ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'a. Ka gani? Ya ce zalzalata sa'a, girgiza, kaduwa da za a yi a kada ƙasa, a kada duniya gabaki ɗaya, na tashi alkiyama ne. So lalle a tashin alkiyama din za a yi. Me hikimar bayanin wannan firgici da za a tarar da shi? Shine a zaburar da mutane, in ji Imam al-Qurtubi ya ce at-tahridu ala ta'ahubi lahu wa lisidadi bil amal salih. Jama'a, a shirya wa tashin alkiyama kuma a aikata aiki na ƙware. Wallahi wallahi kowa ya yi ƙoƙari ga ya shuka alheri a wannan duniyar kafin ya mutu.
Babu wani wanda zai tsaya maka ba. Idan a nan duniya kana da long leg, kana da kafa, in ka yi tsiya wani zai tsaya maka, to a lahira fa ba wanda zai tsaya maka. Ka yi ƙoƙari kafin ka mutu, kuma mutuwan nan ba ta sallama. Wanda bai kai ka shekaru ba ya mutu, wanda ya fi ka lafiya ya mutu, wanda ya fi ka arziki ya mutu, wanda ya fi ka gata ma ya mutu. To kai kana tsammanin ba za ka mutu ba? Kana zaune kullum sai shirin duniya da tara duniya, tashin hankalinka in baka samu duniya ba, ka ɗimauce, ba sallar kirki, ba salatin kirki, ba zikirin kirki, ba addinin kirki, duniya ce kawai a gabanka. Imam al-Qurtubi yake cewa to wallahi a shiri, duk wanda ya ji wannan zalzala din to yana nufin cewa ya kimtsa. Kuma ya ce wannan yana nuna hasila, wannan abun wallahi sai ya faru, mutayakkan, yaƙini ne wuqu'uha, faruwar wannan abun fa tunda Allah ya ce za a yi fa sai an yi wallahi. Kar ku taɓa tsammanin Allah zai zo ambaci wani abun da ba za a yi shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce wa taras nasa sukara, zaka ga mutane suna cikin maye saboda tsabar an tsorata malam, duk mutane za ka su a buge. Kai ka taba ganin dan giya yanda yake? Yana a buge, yana ta sambatu, yana surutai, ya faɗi ya tashi, haka ɗan giya yake. To haka zaka ga ranar tashi alkiyama mutane. Allah ce wa mahum bi sukara, sukara, wallahi ba maye suka yi dan sun sha giya ba. Ahlul ma'ani suke cewa wa taran nasa ka annahum wato sukara, a wata kira'ar sakra, wa taran nasa sakra, zaka ga mutane suna cikin maye. Yace wallahi ba a cikin maye suke ba. Kamar yadda wato wasu kira'o'in din suka zo, zaka zaci mutane kamar sun sha giya ne, kamar sun sha ƙwaya. A kira'ar Hamza wal Kisa'i ya ce sakra, Hamza da Kisa'i biduni sukara, biduni alif din kenan. Sauran malaman suka karanta sukara. Wannan lugogi ne guda biyu ko na sakran, kaman kasla ne da kusala. Az-zalzala at-tahrikul anif wa zuhulu al-ghaflatu an shay'i, kamar yadda muka yi bayani. Allah madaukin sarki ya yi mana wannan bayani don mu yi tanadi, kuma mu yi shiri, kuma mu yi kimtsi. Ba don komai ba, saboda duk wanda zai yi tafiya mai tsawo yana mata kimtsi. Idan za ka je Lagos, ko za ka je Abuja, ko za ka je Saudiya, ko za ka je India, ko ina ma za ka je, ai kana yin tattali. To yanzu da za ka je lahira, wani tanadi kai? Akwai tsoro a lahira. Alƙari'a malƙari'a wa ma adraka malƙari'a yau mai kunun nasu kalfarashil mabthus. Allah ya ce ranar tashin kiyama rana ce za ga mutane kamar fari. Ka taba ganin fara? In an yi fara ɗin nan far far, ina kaninka, ina yayanka, ina abokin harkarka, ina makiyinka, ina masoyinka, ina suke? Sun tafi. Wallahi kai ma kana hanya. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahida ahata bihi shuhubul ightirabi. Inji mai zuhudu. A hankali a hankali za a ɗauke mutum daga manya-manyan gidaje da ya gina. Kun kashe kuɗi kun gina gidaje tafka-tafka na jin daɗi da morewa, kun shakata. Wani ban ɗakinsa kaɗai ya fi masallacin juma'ar gidan ku faɗi. Ban-ɗakin mutum ɗaya ya fi masallacin juma'ar garin ku faɗi. Allah, wannan toilet ɗinsa ne kaɗai, ba abin da babu a ciki. Wannan gidan kashi ne a karmakumullah, gidan tsuguno. An zuba kuɗi, an kashe miliyoyin kuɗi malam, an liƙe kuɗi a ciki. Amma fa zuwa za a yi gidan wari ne. Akwai abin ɗaukan waya, akwai kofin shayi, akwai rediyo, akwai ita kanta wayar inda za ka danna, akwai air condition, akwai gurin zafi, akwai gurin ruwan sanyi, akwai inda wani abu zai zo ya ta cuɗarka ba sai ka wanke hannun jikinka ba, akwai inda sabulu zai rinka feso maka, akwai inda man shafawa zai zo ma, akwai ruwan sanyi, akwai ruwan zafi, akwai inda zai tsotse ruwan, Akwai wacece, akwai jar wuta, akwai koriyar wuta, akwai fara, akwai wa, duka a ban ɗaki kawai, ba fa a ɗakin kwanciya ba. Wannan duk shiri ne wa duniya don a more mata. Ka gama tarawa kuma wataƙila ko shekara 3 ba za ka yi a gidan ba. Ko ka gama tarawa, ka gama haɗa abin da ka haɗa ɗin, Allah Ubangiji ya cire maka jin daɗi a zuciyarka gaba ɗaya. Ga arzikin gashi ana gani, ga kuɗin gashi ana gani, ga gidan ka gina, ga motar mai tsada, ga jajayen mata ka tirke su ka ajiye a gidanka. Ba su ne dai jin daɗin duniyar ba? Ga yawo a duniyar, duk inda zaka je zaka je, amma Allah ya cire maka jin daɗi, baka jin daɗi. Da yawan sai sun yi allura suke iya yin bacci, sai ya soka wa kansa allura wallahi. In ya samu awa 2 yana bacci yana murna ne. Kai ku talaka baka da taro baka da sisi, da ƙyar kake yin isha'i ma bacci ya gama kwashe ka, saboda ko kobo baka da shi ma. Banzan bazara karan kaɗa miya kenan. Kai baccin ma ya da ƙyar kake tashi asuba saboda tsabar lafiya, Allah ya baka lafiya, amma zage-zage kake yi baka da kuɗi. Shi ko wancan Allah ya tara masa duniyar, ya tara mai komai, amma ya hana shi bacci. Wallahi azimu suna nan, wallahi ku tambayi matan su za su gaya muku, kwana zai yana birgima akan gado. Bacci nishi yake ta yi, dan banza ya gagara yin bacci. Wallahi tallahi. Kuma ya kasa wannan dukiyar tasa, kuɗin nasa bai bashi yadda zai samu kwanciyar hankali ba. Wannan shine sukuni, kwanciyar hankali. Allah yakan yi maganin mutane ta hanyoyi da yawa. To wai dan a nuna maka cewa ita wannan duniyar da kake gani wallahi ba gidan daɗi ba ne, wahala ce kawai. Laqad khalaqanal insana fi kabadin. Allah ya ce mun halicci ɗan adam cikin wahala, wahala kan wahala, haka rayuwar take. So ka daina ganin sa yana baka sha'awa. Kai kana sha'awarsa, shi kuma yana kallon ka yana sha'awa. Yanzu wani idan babu wuta, ranar da babu wuta ba zai iya bacci ba. Janareton gidansa ya lalace, kwana zai yi yana cikin tashin hankali, ya jike sharkaf da gumi saboda kitse ya masa yawa, da kuɗin halal da haram Allahu alamu, ya ci ya ƙoshi. Kai ku talaka fa, ba ruwanka da wuta da rashin wuta. In ka fito ƙofar gida ka jefa tabarmarka ta kaba, ka jefa kanka a filo, wallahi sai dai ka ji ana salatu khairun minan nawmi. Sauran ma ya zo ya ta cizo ma, ba kama san yana cizon ka ba. Wani ko in sauro ɗaya ya cije shi, wallahi sai ya tafi asibiti. Kai ko daman jikin naka yadda ka san azara haka take, dama a bushe kake karkaf, amma Allah ya maka arzikin lafiya. Shi ko wancan jikinsa lubus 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 lami, wato jikin kamar jini zai fito, amma sauro ɗaya yana cizon sa sai ya kashe 25,000. Kai ko lami lafiya, daidai kake da miyar kuka ka ɗebe ta, daidai kake da miyar ganye ka ɗebe ta, kai har da lalo ma zaka ci, ba abin da zai same ka, kuma lami lafiya zaka zauna a garin. Allah, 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 Allah mai mutane kala kala kenan. Allah ya mana afuwa. So ku yi shiri ku je gidan da babu damuwa, shine lahira, aljanna, gidan da ba tashin hankali, gidan da babu firgici, gidan da babu kaza babu kaza. Tashin hankalin alkiyama ya isa tashin hankali tun da an ka kamanta mutane da 'yan ƙwaya. Allah ka kare mu. Malamai sun yi saɓani kamar yadda na gaya mana, wai yaushe za a yi wannan tashin wato hankalin, wannan zalzala ɗin. Daga cikinsu akwai wanda suke ganin ƙarshen duniya ne, in duniya akhir umri duniya, idan duniya ta zo last, shekarun duniya suka zo ƙarshe, to a lokacin ne za a yi wannan girgiza. Kuma farko-farkon wato kaman shimfiɗa ta kiyama kenan, ƙarshen duniya, farko-farkon shiga alkiyama. Wasu malaman suna ganin a'a, a cikin tsakiyar tashin alkiyama za a yi, bayan mutane sun tashi daga cikin kaburrukansu, an kwanta kenan, duniyar ta ƙare. Kun san da a zo a ƙare gaba ɗaya, za a hura ƙaho kowa ma ya mutu, a ɗauki wani lokaci mai tsawo ba kowa ma gaba ɗaya, a daɗe a kwance a cikin kabari, sai Allah ne kawai saura, ya kashe kowa ya saura shi kadai. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, Ubangiji ya saura shi kadai. Sannan in ya ga dama, lokacin da ya ga dama, sai ya ce wa mala'ika ka tada mutane a tashe su. Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, ga ɗaliban ilimi za su iya komawa, ya yi ta hakikin zance cewa wannan magana ta girgiza ɗin nan Za ta faru ne wato a cikin wato tashin alkiyama, yawmul qiyamati fil arsati, a filin tashin alkiyama za a yi wannan abu. A lokacin za a ga mai cikin ta yi barin cikinta, a lokacin za a ga mai shayarwan ta wullar da abin da ke hannunta, kamar yadda ya kawo hadisai da suke tabbatar da haka din. Akwai hadisai da suka zo riwayar Imam Bukhari da Muslim, a Abi Sa'id al-Khudri ya ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce ran tashi alkiyama, zai ce ran tashi alkiyama Allah zai kira Annabi Adam ya ce ya Adamu, ya Adamu, ya kai Annabi Adam. Annabi Adam zai ce labbaika wa sa'adaika, ya Ubangijinka, labbaika rabbana wa sa'adaik, amsawaka. Sai a kiraye shi da sauti mai ƙarfi, za a ɗaga sauti wajen kiran shi Annabi Adam. Za a ce inna Allah ya amuruka an tukhrija min dhurriyyatika ba'than min ila an-nar. Allah yana umartanka ya kai Adam, ka duba halitta, ka duba zuri'arka. Kun san kowa dan Annabi Adam ne, da musulmi da kafiri ko? Har Yajuju wa Majuju gaba ɗaya duk suna ƙarƙashin Annabi Adam ne. To ai shine na farko. Allah yana umartanka kafin ya zo ya yi hisabi, ka cire rabon wuta a cikin al'ummarka, ka zare su da kanka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi Adam zai ce ya Rabbu wa ma ba'thun nar, ya Ubangiji menene rabon wuta a cikin jama'ata, menene rabo, menene kason wuta, nawa ne percentage a cikin al'ummata, nawa ne zan cire wadda su ne 'yan wuta? Allah zai ce a cikin kowane mutum 1000 ka cire mutum ɗaya, duk mutum 1000 ka zare ɗaya. Mai riwaya ce urahu tis'umi'atin wa tis'atan wa tis'in. Annabi Adam zai fara lissafawa mutum 999, mutum 999 ya cire, ya cire, ya cire. To daga wannan ne mace mai ciki idan ta ga an fara wannan lissafin sai ta yi bari, tashin hankali, kowa yana jin tsoron watakila shi ne. Daga wannan ne mai shayarwa za ta iya jefar da abin da take shayarwa. Daga nan ne za ga mutane sun shiga cikin maye kawai, sai ga an bugu kawai. Buguwa fa sosai, ka tambayi ɗan giya ya gaya ma ya ake shiga cikin buguwa, ni kan ban sani ba. Allah ya ce ba buguwa suka yi ba, azaba ce tasa mai tsanani. Wannan abun ya tsananta wa mutane ƙwarai da gaske, fuskar su ta canja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kai ku saurara, min ya'juj wa ma'juj tis'umi'atin wa tis'a wa tis'ina wa minkum wahid. Alhamdulillah. Ana nufin a cikin halittar Yajuj wa Majuj, kaga suna da mugun yawa, yawan su ya isa Yajuj wa Majuj. Saboda idan Allah ya sako su suka zo mamaye duniya suke, ba a ganin komai sai su. Duk yawan mun nan da kake gani, in mun shiga, in Yajuj wa Majuj suka bayyana, za mu zo mu karanta kisar Yajuj wa Majuj insha Allah. In suka bayyana to ba a ganin mu sai su. Wata halitta ne ban sani me zan ce, yumu yumu inna rududu, ga sunan a tare da yawa. To su ɗin ma suna cikin al'ummar Annabi Adam. To a cikinsu ne za a ciri 199. An gane ko? Tis'umi'atin wa tis'atun wa tis'in. Ku kuma a cikin ku, ku mutane wannan al'ummar, to za a rinka ciran ɗaya. A ciri 199 a cikinsu, ɗari ta afuwan, 999 nake so in ce, 999, ku kuma a ciri guda ɗaya. Sannan sai Annabi ya ce ku kuma al'ummata in an haɗa ku da sauran al'ummai, ka sha'aratil bayda fi thawril aswad, kaman farin gashi ne a bayan wato baka saniya. Saniya ce baka kirin, amma akwai gashi ƙwaya ɗaya A cikin wannan bakar saniya. Kaga ai ba kowa zai iya gani ba kenan, ba ku da yawa maku. Dan ya zo a cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin haka ɗin, ya ce wa inni la'arju an takunu rubu ahlil janna. Ya ce kai ku al'ummata, ina fatan in an kasa mutanen gidan aljanna ku zama 1 over 4 ɗinsu insha Allah. Kaga wani albishir ne, ma'ana duk duniya duka, duk duniya duka in an shiga aljanna, to annabi ya ce ina tsammanin 1 bisa hudun 'yan aljanna gaba ɗaya al'ummata ne, al'umma annabi Muhammadu kenan. Kamar yadda kuka yi kabbaran nan, su ma sahabbai sai suka ce Allahu akbar, suka yi kabbara. To wannan shine dalilin in aka ji wani abun da ya burge ko ya nuna girman Allah sai a yi kabbara. Shine dalilin samar da yin kabbara yayin da aka ji wani abun sha'awa ko abun burgewa a cikin musulunci. Dan su ma sahabbai da annabi ya faɗi wannan sun watsa kabbaran nan sosai. Sai ya sake cewa kai sun maƙala sulusu ahlil janna, kai ina fatan ku zama 1 over 3 ma. In an kasa yan aljannan uku, to ku ne kashi ɗaya. Fakabbarna, suka daɗa buga kabbara su sahabbai. Kai sai annabi ya daɗa cewa kai shatra ahlil janna, kai ni ina ma fatan idan yan aljanna sun shiga aljanna to za ku zama ma ku ne rabin yan aljanna, ku ne rabin yan aljanna. Allahu akbar. Fakabbarna, sahabbai suka ce sai muka daɗa wato buga kabbara, kamar yadda Imam Ibn Kasir ya kawo wannan hadisin a cikin sahihinsa. So kenan wannan yana nuna mana insha Allah akwai hope kenan, muna kyautata zaton za mu samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma dai ku sani cewa lallai ranar tashin alkiyama rana ce akwai firgici. Hunalika butuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida kenan, kamar da Allah faɗa cikin Ahzab. Wato an shiga cikin firgici, an shiga cikin tsoro. To wallahi wannan na duniya ne, na wasa ne, na tashin alkiyama kuma wato na daban ne. To sai kuma Allah ya fara yi mana bayanin hali da ɗabi'a irin na mutane, sai kowa ya saurara ya shiru ya ji a wani layin yake ko a wani babin yake. Allah rama mu je.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Na'am.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa minan nasi, wannan min ɗin nan littabi'id ne, wani ɓangare ne. Malaman tafsiri suka ce kamar da Imam Al-Qurtubi ya ce wannan ayat ta sauka ne akan wani da ake ce da shi An-Nadr bin Al-Harith, An-Nadr ibn Al-Harith, da ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala bai isa ya raya wanda ya mutu ya riɓe a cikin ƙasa ba. Wannan kafirin shi kuma haka ya faɗa, ya ce duk wanda ya zama ƙasa, duk wanda ya zama turɓaya, duk wanda ya narke a cikin ƙasa, Allah bai isa ya tashe shi ba. To shine Allah ya buga misali da shi, ya ce a cikin mutane akwai wanda suke yin jayayya akan sha'anin Allah. Man yujadilu fillahi, daga aljidal ne, almufawada ala sabilil munaza'a wal mukhasama wal mughalaba. Jayayya da Allah Tabaraka wa ta'ala an ciro shi ne daga aljadal. Aljadal kaman a ce wato jadaltul habala a larabci sukan faɗi haka. Wato yayi jayayya da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, almujadala fi zatillah wal mujadala fi sifatillah wal mujadala fi tashri'atillah. Yayi jayayya akan samuwar Allah, yayi jayayya akan sifofin Allah da ƙarfin Allah, yayi jayayya akan shari'ar Allah. Shi An-Nadr bin al-Harith bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Wannan hal ne min al-fa'il fi yujadilu kenan. Daga cikin mutane akwai masu yin jayayya da Ubangiji saboda bala'in jahilci da tsabar girman kai da nuna isa. Allah ya sa musu jahilci, ya yi rinjaye a kansu. Na'am, ba An-Nadr bin al-Harith ba kadai. A yanzu din, a nan yanzu a nan duniya, kamar yadda muka yi bayani, akwai wanda fa ba su yadda akwai Allah ba. Yanzu shi wannan An-Nadr bin Harith, shi Ya yadda akwai Allah ɗin, amma yana cewa Allah bai isa yayi kaza ba ne. To shi ai da ɗan dama dama ma da wanda ma ya ce ma ba Allah ma gaba ɗaya ma, shi wannan cewa ma babu. Kawai in ka ga an mutu an rayu, kawai yanayi ne, nature ce kawai. In an tambaye su, to yaya za a yi ai duniyan nan haka, waye yi ta? Suka ce yanayi ne kawai ya jawo. Ai science ya tabbatar in kaza ya haɗu da kaza, in yayi kaza yayi kaza, za a samar da kaza. So su sun yi imani da science, amma ba su imani da Allah ba. To kaga wannan ai bala'in ya isa bala'i. To waɗannan yujadiluna wa yunazi'una fi zati Allah wa sifatihi ne, suna jayayya akan wahayin Allah, suna jayayya akan hukunce-hukuncen Allah Tabaraka wa ta'ala, bi ghairi mustanad min ilmin aqliyin aw naqli, ba tare da dogaro na ilimi na ainihin littafi ko na hankali ba kwata-kwata, babu wani abu na dalili. Wa yattabi kulla shaytanin marid, yana bin kuma dukkan wani shaidani mai taurin kai. In an ce almarid, ana nufin albalighu aqsal ghaya fi sharri wal fasad, yana bin shaidani wanda ya kai matuƙar ƙarshe wajen sharri da fasadi. Akan ce marada fulanun ala kaza, wato kamar mutumin da ya taurare, ata wa tajabbar wastamarra ala zalik, wanda ya nuna isa da girman kai. Maradu ala nifaqi wa min man hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati ko maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Marada, masu taurin kai, suna da girman kai, suna jayayya akan Allah. Kuma a jidalin nasa da jayayyan da musun nasa, shedan shine malaminsa. Almutajabbir, mai nuna isa, almufsid, mai fasadi da saƙo. La ya'rifu alhaqqa wa la ya'rifu salah, bai san gaskiya ba, bai san kuma abin da yake na gyara ba. Wannan jidalin bi ghairi ilmin ne, babu ilimi. Dan duk mai ilimi ya san Allah na ƙwarai, ma'ana mai ilimin ƙwarai ya san Allah, ilimin tauhidi kenan. Ya'lamu Allah bi sifatihi, ya san Allah da sifofinsa. Wannan aya tana nuna mana cewa ashe mujadala da ilimi ya halatta. Ka yi jayayya da mutum da ilimi, ka ba shi ilimi, ka yi musu da shi, ka ba shi ilimi in shi jahili ne, wannan babu laifi. Amma almujadala bi ghairi ilm bai halatta ba, kamar yadda Imam al-Fakhr Razi, Allah ya yarda da ya masa rahama, ya faɗa. Akwai almujadalatul batila, jayayya ɓataccen jayayya, mummunan jayayya da Allah baya so. Waɗanda suke yi wa Allah wato jayayya da Ubangiji, suna sifanta shi da sifofi na naƙasa da tawaya. Ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun, inji Qur'ani. Akwai jidali na gaskiya da Allah ya ce wajadilhum billati hiya ahsan, kai jayayya da su da abin da yake shine na daidai. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayanin ƙarshen makomar wannan mai yin jidali, mai bin shaidan, yace kutiba alaihi annahu, na'am, iqra.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Haka dai. Kutiba alaihi annahu man tawallahu, ai kutiba ala hada shaitan, an rubuta akan wannan shaidani kuma an hukunta. Wa qudiya alaihi, kutiba alaihi wa qudiya alaihi annahu man tawallahu, duk wanda ya riƙe shi a matsayin waliyi, ay man ittakhadahu waliyan wa qudwatan lahu, fa annahu yudilluhu. To tabbas wanda ya riki shaidan, Allah ya rubuta, Allah ya hukunta, wanda ya riki shaidan shine malamin sa, wanda ya riki shaidan shine jagoransa, to fa annahu yudilluhu, wallahi sai shaidan ya batar da shi. Kenan duk mabiyin shaidan batacce ne. Wa yahdihi ila azabi sa'ir, kuma sai ya shirye da shi zuwa ga azaba wacce take ta sa'ira. Ai wa anna hadha min sha'ani hadha shaitan yahdi muttabi'ahu ila tariqin nari almusta'ara. Wato duk wanda wato ya bi shaidan, to sai Allah ya sa shaidan ɗin nan ya shirye da shi zuwa ga wuta mai horuwa. Shine wa yahdihi ila azabis sa'ir. In an ce azabus sa'ir, Wato ana nufin wuta da ake sa mutum tana daɗa horuwa, tana daɗa ainihin wato ruruwa, ta ƙone mutum ƙurmus. Wuta kala-kala ce, akwai wutar da ba ta horuwa, haka take a tsaye. Akwai wutar da kuma kana shiga cikinta ka zama makami. Kar ka ga wai jikin mutum wai ƙashi ne da fata da jini da waye. Idan an sa shi a cikin wuta, yadda ka san karmami yake zama. Karmami, kamar ka ɗauki karmami ka sa a cikin wuta, nan da nan zai rinka haɓaka. Hakan an sa mutum a cikin wuta da Allah ya tanadar da wannan wuta ɗin don ƙone mutane da duwatsu, to haka za ta zama tana ƙone shi ƙwarai-ƙwarai da gaske. Malaman tafsiri suka ce waɗannan ayoyi sun sauka ne akan wannan mutumi da na gaya muku, An-Nadr bin al-Harith. Wasu malaman suka ce Al-As ibn Wa'il ko kuma Abu Jahal ma har da shi a ciki. Su waɗannan su ne manya-manyan masu musu da manzon Allah a lokacin da annabi yake rayuwa. An-Nadr ibn al-Harith, Al-As ibn Wa'il, na ukun su Abu Jahal. Su ne da annabi ya saukar da aya, Allah ya saukar mai da aya, yayi bayani, za suna musu da shi. A mu ba mu yadda da wannan ba, mu wannan ba daidai ba ne, mu kaza ne kaza da sauransu. Waɗannan ayoyi sun sauka ne akan waɗannan mutane, kuma sun yi bayanin cewa ɓatattu ne kuma masu ɓatarwa, kuma malamin su shaiɗan ne. To amma ba a kansu ayar ta tsaya ba. Duk wanda ya zamanto sifarsa irin sifarsu ne. Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sababi. Abinda ake lura, saukan wato lafazin yana magana ne akan wata ɗabi'a, wani hali, gamamman hali. Duk wanda ya sifantu da irin wannan sifa ta jayayya da Allah da musu da shari'ar Allah, to ɓatacce ne, kuma shaidan ne malaminsa, kuma zai faɗi halakar da shi. Ba wai za a lura da waɗannan mutanen su kaɗai ba ne. Kamar yadda wasu malaman tafsiri sai ga mutane, wani in ya zo yana fassara Ƙur'ani sai ga yana cewa a ya ku mutanen Makka kaza kaza kaza, duk gaba ɗaya bayanin da zai sai ce ai duk akan mutanen Makka ne. To mutane yanzu su kuma ba ka ta bayani ka ce mutanen Makka ne, kalan wani ma ya ji ya ce o a da na Makka ake, ashe ba da mu ake ba. Kaga ka buɗe masa ƙofa ya ta tsiyarsa. Shi Qur'ani an saukar da shi ne ya muku bayanin mabarnata da suka yi barna a da, ga sakamakonsa, ga sakamakonsu, kuma in kun yi irin wannan bala'in za ku gamu da shi. Al'ibra bi umumin lafzi la bi khususi sababi. Wannan ƙa'ida ce, ana lura ne da lafazin hadda su ga baki ɗaya. Kenan Qur'ani salihun li kulli zamanin wa makan. Shi Qur'ani wato ya dace da dukkan zamani, ya dace da kuma dukkan lokaci. Kowace ƙasa Qur'ani zai iya aiki a kanta, kowane zamani Qur'ani zai iya aiki a kan shi. Kamar ba kamar yadda wasu marasa addini, wasu marasa tunani, masu faɗa da Allah suke cewa wai addinin musulunci, Qur'ani, bayanan Alqur'ani wai tsohon tsari ne. Za ku zo kuna kawo mutane ayoyin da suka sauka shekara 1000 da suka wuce, sun ce kaza, sun ce kaza, ku zo kuna ɗora su akan mutane a yanzu. Akwai tsinannu waɗanda su kuma faɗa da Allah suke ta wannan janibin, su kuma su gani suke musulunci tsofan yayi ne, old abunan system ne, ko old modern system ne, tsari ne wanda yake tsoho, wai bai dace da wannan zamani ba. Ah to idan Qur'ani bai dace da wannan zamanin ba, sai me zai dace da shi? Bayan Qur'ani ne ke ta mana bayanin abu kaza zai faru a duniya, abu kaza zai faru a duniya, kuma gashi nan muna gani yana ta faruwa. To wai idan ba a yi wa mutane shari'a da Alqur'ani ba, sai a musu da me, da tunanin wa? In ban da kai ga ka ga nan ne. Idan ba a ɗora mutane akan Qur'ani ba, sai a ɗora su akan me? Ai kamar wanda ba su aiki da shari'ar Allah ne ai. Ga Qur'ani ya ce kaza, ga hadisi ya ce kaza, amma sai a ce wai constitution ya ce kaza. What is constitution? Me constitution? Ana magana Alqur'ani. Constitution waye magana? Waye constitution? Magana wani dan adam ne wanda yake ra'ayinsa is full of selfishness, son rai da son zuciya da injustice, ba adalci. In dai hukuncin dan adam ne, gashi nan muna gani a duniya suna hukunta mutane da zalunci. Amma Qur'ani shine yake tafiya akan justice, akan adalci, yayi wa kowa hukunci. Manzo Allah ya ce wallahi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Yace wallahi da Fatima yar gidan Muhammadu za ta sata, sai na yanke hannunta. Kaji adalci. Fatima yar gidan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da za ta sata, zan yanke hannunta. Kaga adalci kenan. Wani ya zo za a yi hukunci, Aka zo aka nemi alfarma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ya kamata ai wannan mace ce mai girma, mai matsayi, kaza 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 da sauransu. Anas kenan. Manzon Allah ya ce ya ce, "Ya Anas, kitabullahi alqisas, littafin Allah alqur'ani ya ce ai ramuwa, wanda ya kashe wani a kashe shi, shine adalci. Wanda ya karya wuyan wani a karya wuyansa, wanda ya balla hannun wani a balla hannunsa, wanda ya cire idan wani a cire idansa, wanda ya karya kafar wani a karya kafarsa. Annafsu bin nafsi, wal ainu bil ain, wal anfu bil anf, wal udhun bil udhun, was sin bis sin, wal juruha qisas." Haka Qur'ani ya ce, wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya harbe a harbe shi, wanda ya yanka a yanka shi, wanda aka kama shi ya kama mutane ya kashe, a sa kunamar bindiga a bindige shi, wanda aka samu ya sa adda ya sassari mutane, a sa adda a sassare shi, wanda ya kakkarya mutane shi ma a kawo kafarsa a kakkarya ta don tasa bata fita kowa ba. Idan ana haka shine za a samu zaman lafiya, za a samu kwanciyar hankali. Amma duk abin da za a yi, sai mutane su zo su kashe mutane, su yi kaza, su yi kaza, sai a zo a ce a ɗaukar musu lauya. Tsarin zalunci kenan da yahudanci. A kama mutum ya kakkashe mutane da hujja da dalili da komai, sai a ce a ai ba za a yi hukunci ba, sai dai a kai shi kotu, sai dai a ta shari'a, a kai shi kotu a yi ta shari'a. Ya kashe mutane. A lokacin an ce za a kashe shi, sai a ce human rights, wai wata ƙungiya wai human rights. Ita kuma duk lokacin da aka ce za a yi hukunci, to ta zo ta ce human rights. Wani ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, an ce za a yi mai hukunci a kashe shi, sai yan human rights sai suka taso, "No, he is a human being, he has a right." Sai mu ce, "Ah, what about the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Is he not a human being? Manzo Allah ba human being ba ne? Manzo Allah bai da rights? Shi bai da yancin da in an zage shi a ɗaukan masa fansa? Yana da shi, sallallahu alaihi wa sallama. To in ka lura da shari'ar musulunci, shari'a ce da take tafiya akan adalci akan kowa. Haka Annabi shimfiɗa ta kowa. Amma shari'ar Bature fa, shari'ar waye fa, haka suke yi, a ta turanci kawai, a ta cike ciken takardu, sai ka ga kaza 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 da sauransu, shikenan kawai an je an dawo. Kaga mutum ya gama duk ta'addancin da zai yi, da an je an yi turanci, an yi kaza, an yi kaza, sai ga wataran ya dawo yana daga ma hannu, yana cikin motar da har ka mutu ba za ka iya hawanta ba. Ya gama kashe mutane, su an sako shi saboda akwai masu goyon bayansa. Ƙur'ani shine littafin da ya kamata mu rayu akai, mu yi rayuwa mai daɗi. Ƙur'ani shine tsarin da ya kamata mu rayu akai, rayuwa ingantacciya. Ƙur'ani shine ya kamata ya bamu doka mu yi ko kar mu yi. Ƙur'ani shine littafin da ya fi kowanne adalci. Ƙur'ani shine littafin da ya fi kowanne dacewa a hukunta mutane da shi. Idan mutane sun bi wannan, sun huta, za su rayuwa mai daɗi. In ba su bi ba kuma, ga su ga duniya suna kallo, za a sha wahala kuma za a shiga cikin kunci. Allah ka yaye mana bala'i da masifa. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مرحبا بالتائبين، مرحبا بالعابدين.